أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله مهما كانت الكوارث هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gashi Allah ta'ala ya dawo da mu karatun da muka saba duk wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, wanda take daidai da 29 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi Bello. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Darasinmu na baya mun tsaya ne a shafi na 40 daidai, wanda za mu tashi shafi na 41. Wancan darasi mai yana da muhimmanci gaya wanda muka rufe karatu da shi ne musa'adatun nas, taimakon al'umma. Mun kawo abubuwa da dama cewa lalle mu sani taimakon al'umman nan fa abu ne sananne, shari'a ta sani, kuma akwai alkhairi a cikinsa. Nuɗuga mafi muhimmanci a cikinta shine cewa mafificin aiki a wurin Allah, mafi soyuwar aiki a wurin Allah shine shigar da farin ciki a zuciyar musulmi. Babu abin da ya fi wannan alkhairi. Mun kawo misalai da yawa a wannan lokaci karatunmu da muka rufe da shi, wanda magabata na ƙwarai mun kawo yadda suke, irin su Ibn Abbas, Allah ƙara mai yadda, yana cewa ya ci da bawan Allah, ya taimaka wani musulmi bawan Allah cikin buƙatuwarsa, ya fi a ce ya yi itikafi wata guda a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya bi ibada itikafi ba, kuma a masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka taimaka wa ɗan uwa yana cikin buƙata, ka biya mai bukatarsa, ya fi a ce ka shiga masallacin manzon sallama ka yi wata guda kana itikafi. Amma wani abu da jama'a sun yadda shi, kada ka daina abin da ka ba ɗan uwanka musulmi. Wani kila yana da abin zai ba wani ya cire cikin matsala, bai da magin da zai sa a miya a gidansa, ya ba shi ₦20 ko 500, kaga yadda yake farin ciki, iyali suna farin ciki, ya fi ka tsaye ka ibada ta nafila a wurin Allah. Wannan shine abin da muka dunga bayani a wancan lokaci da muka rufe karatu mu. Yau za mu tashi babi na gaba, shine shafi na 41 daidai. Kuma wani abu mai mahimmanci shine kuma a wancan darasin da ya gabata cewa Allah na dawwamar da ni'imarsa ga bayin Allah matuƙar suna amfani da abin da Allah ya ba su. Kana da dukiya kana cire ita, sai Allah ya dawwamar da ni'imar nan, kaga Allah ba zai ƙwace ta ba. Amma da zarar Allah ya baka wani ni'ima na ilimi ne, ba ka amfani da al'umma, a'a mulki ne, ba amfani da mulkinka, dukiya ce, ba amfani da dukiyarka, ba ka ci da bayin Allah, ba ka taimakawa, to gab wato lokaci kusa yake Allah ta'ala ya karɓi ni'imar nan. Allah yana ƙwace ni'imarsa idan Allah ya mutum ni'ima bai amfani da wannan ni'ima inda ya kamata ya sata. Saboda haka duk wata dabara da Allah ya baka, duk wani ilimi da Allah ya baka, wata hikima da Allah ya baka, wata ƙwarewa, yi ƙoƙari ka taimaka al'umma. Dan in ba ka yi ba, ana nan ana nan sai Allah ya zare abin da ke takama da shi, ka koma kai ma baka da komai. Muna fata Allah ya tsare mu. To za mu tashi nawaya as-siyam. Wannan babi ne gaskiya mai faɗin gaske wanda yake da mahimmanci gaya, don shi azumi ɗaya daga cikin rukunai da Allah ta'ala ya wajabta mana mu sauke shi guda biyar. Wanda za mu ji bayanai in Allah ta'ala ya so. Ya ce ya kamata da ana magana akan azumi, ya kamata mu san me azumin tukuna. As-siyam shine azumi, domin idan ba shi kai ba, ba a ce mai azumi a shari'a. Ko da yaushe dan adam ya dinga duk abin da zaka yi na ibada, yi ƙoƙari ka gano meye wannan abin, to sai ga abin ya fito. Kamar yanzu ne a ce a baka aiki a ƙasar nan, za ka kula da wani ɓangare, to in baka san wannan aikin ba za ka yi ta shirme. Sai an nuna maka cewa ga yanda ake yin shi, ga matsayinsa, ga abubuwan da yake tabbatar da shi, ga abin da yake bata shi. To sai kai ibada ala basira, akan ilimi. To azumi dai, kafin mu shiga cikin babin, in muka duba cikin babin ya ce nawaya asiyam, wato niyoyi, domin abu ne wanda za ka yi don Allah. Azumi ba wanda zai gane kana yi ko ba ka yi sai Allah, domin sirri ne bainal abdi wa rabbi, tsakanin bawa da ubangijinsa. Kana iya shiga cikin ɗaki ko ofis ɗinka Ka sanya shayi da madara da biskit ka sha, ka fito ka dinga hamma, ka ce kai, azumin ne yana bugu. Wa ya san ka ci wani abu? Ba wanda ya sani. Shi yasa asiyamu sirrun bainal abdi wa rabbih. In kai don kanka, in baka yi don Allah ba, Allah ya sani. Shi yasa malai ya kawo shi cikin nawaya, wanda aiki na ibada ya kamata ko ya wajaba mu yi shi don neman yadda Allah. Yace iza sumtu fa inni anwi, idan zan yi azumi, na yi niyyar zan yi azumi, fa inni anwi, zan yi niyya a raina in hararo da wasu abubuwa tun daga nan ba ta ɗaya har zuwa nan ba na 11. Ana son wanda duk zai azumi, azumin na nafila ne, azumin na farilla ne, ka hararo wa'annan abubuwa guda 11 a cikin ranka. Na ɗaya, ka gane cewa anna sauma la misla lahu. Ka sa a ranka lokacin da yake azumin farilla na Ramadan, azumin nafila Litinin, Alhamis, kamar yau ɗin nan, lokacin da kake azumin, ka sa a ranka cewa anna sauma la misla lahu, azumi bai da wani abin da yake kan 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 da shi wurin lada. Ba shine la misla lahu, ba abin da yake daidai wa daidai da shi wurin lada. Duk wani aiki Allah ya gaya mana za mu samu kaza hasana. In ka karanta harafi guda na Alkur'ani mai girma, za ka samu daraja guda 10. Har Annabi ke cewa la aqul lakum alif lam mim harfun, ba zan ce alif lam mim harafi ɗaya ba ne, walakin alifun harfun. Shi alifin nan harafi ne ɗaya ba, alif lam mim, kaga harfa uku ne, kowanne ɗaya kuna daraja guda 10 a wurin Allah. Kana cewa alif lam mim, kana daraja nawa kenan? 30. To wasu abubuwa na ibada, sallah idan muka yi aka ce za mu samu daraja guda 27, a wata ruwaya 25. Amma azumi ba wanda ya ce ga abin da za ka samu. Sakamakon azumi Allah kaɗai yake biya, ba wanda ya san abin da ake biya yawansa sai Allah. Haka kuma haƙuri, ai Allah ya gaya mana ko, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su masu haƙuri Allah na cika musu ladan su ne wanda bai da ƙididdiga, ba iyaka ladan mai haƙuri. Shi ko azumi sai da haƙuri ake yin shi, in ba haƙuri ba za ka iya ba. To shine ya ce nan ba na farko, idan za ka yi azumi ka sa a ranka cewa azumin nan nake ba abin da ya kai shi za su yi daidai wa daida wurin lada. Shine anna sauma la misla lahu. Shi ma malam da ya kawo wayannan lambobi gaba ɗaya tun daga na ɗaya har na biyu, binciken da muka yi, kowace namba da ya kawo akwai hadisai rututu da ya kawo, amma za mu takaita ki da hadisi ƙwaya ɗaya saboda lokaci. Wannan magana ta ta farko da ya ce anna sauma la misla lahu, shi azumi bai da abin da yake daidai wa daida da shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalilin sa ana akwai hadisin Abi Umama radiyallahu anhu, Allah kara mai da yake cewa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na je wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, fa qultu, sai yake cewa shi wannan sahabi Abi Umama, murni bi amrin akhudhuhu ank, ya manzon Allah ka umarce da wani abu da zan in riƙe shi daga wurinka ne, kai ka gaya min in riƙe wannan abin kan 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 in riƙe shi. Faƙala, sai manzon ke ce wannan bawan Allah Abi Umama, alaika bisawmi, ko ina umarta ka dage da yin azumi, ka daure ka dinga azumi matuƙa kana iyawa, fa innahu la misla lahu. Annabi ya ce domin azumi bai abba abin da yake daidai wa daida da shi wurin lada. Kamar manzo Allah na mishi wasiya ne, me zai riƙe a rayuwarsa ya samu cin nasara shine yin azumi, na nafila ne na farilla ne, dan adam ya ƙoƙari yayi. Shine ce fa alayka bisawm, alayka bisawmi fa innahu la misla lahu. Kaga hadisi ya tabbata cewa ashe azumi bai da wani abin da yake daidai wa daida da shi wurin lada. Shi yasa yanzu zaka yi kai domin neman yadda Allah. To mu koma shi azumin nan, wai meye azumin ne? A gurguje yake cewa azumi a harshen Larabci ana cewa al-imsak, dan adam ya kame daga yin magana, shi ma azumi ne. Ka kame daga aikata wani abu, shi ma azumi ne a lugha. Saboda Allah yana ce, yana faɗa cikin Alƙur'ani, inni nazartu lirrahmani sawma. Mana tana cewa na yi alƙawari, na ɗau alwashi ga Allah zan yi azumi. Da azumi a nan za ta kame bakinta, ta kame daga yin magana, shi ma azumi ne. Wanda muka duba a mutanen da zamanin Annabi Musa alaihi salam, sauran annabawa suna azumi, amma yanayin azumin na ba ɗaya ba ne ba. Su a lokacin su Maryam alaihi salam, za a ga kana azumi ba magana magana ba, sai dai kai ishara haka, ba magana, an kai magana baka da azumi. Amma mu an yadda mu yi magana, amma magana mai inganci. In kai magana mummuna tana rage ma ladan azumin ka.
Wannan ba ƙaramin sauƙi ba ne ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda muke ɗan karen maganan nan, ɗan karen surutu, a ce yau tun daga fitowar alfijir har faɗuwar rana ba za ka yi magana ba, ya kake tsammani za mu iya? Ba za mu iya ba. To Allah ya ga halinmu ya sauƙaƙa mana wani abubuwa. Haka dai a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasallam, zaka idan mutum yayi laifi, yayi wani kuskure, ko kuma misali yayi bawali, yayi fitsari, idan ya ɗiga a jikinsa, abin da ya kamata shi ne samu wani hoge dutse ya dinga kankare inda fitsarin ne ya zuba. In ƙaurinka ne, in cinyarka ne, ka dinga goga kenan har sai jini ya fita. Wannan shine tsarki na wannan fitsarin da ya zuba. Amma a al'umman manzon Allah sallama haka ne? Ba haka ba ne. Allah ya mansu me za mu saka? Ruwa. Amma duk mutane ba sa tunanin irin wannan tagomashi da Allah ya mana, tausaya mana da al'umma mu ta zama ta samu sauƙi a cikinta. Allah ya sauƙaƙa mana. Akwai shari'o'i da dama, in za mu kawo misalai da yawa. Misali na uku, ganima. A zamanin musulma ana cin ganima a raba, amma a zamanin Annabi Musa da sauran annabawa, in aka samu ganima mai ake mata? In ta kai biliyan 1000, haka za a tara ta wuri guda a kunna mata wuta ta cinye, ba mai ci, dan su haramun ne su ganima. Amma al'umma manzon Allah fa an kamo ana rabawa, a ba mayaka, har wanda yake da doki ma, abin hawa, kaso biyu ake bashi shi da dokinsa. Wanda bai da abin hawa, wani raba ganima a bashi ƙwaya ɗaya. To duk wa'annan abu ne da ya kamata mu sani. Azumi kenan a harshen Larabci kamewa, wa sumtan ai imsakan wa sumta. Idan mutum ya kame daga yin wani abu ko yayi shiru yayi tsit, sai a ce fulani ya sum, wani yana azumi. A harshen Larabci, ba a shari'a ba. Amma a shari'ar Musulunci me ake ce ma azumi? Ya ce at-ta'abbudu lillahi ta'ala, shine bautar Allah. Ka ɗauka a ranka cewa azumin da kake yanzu bauta kake wa Allah. Dan akwai wanda zai azumi amma exercise yake yi, wai saboda ya rage kiba, ya rage nauyi. In yi wannan bai da lada a wurin Allah. Shi yasa muka ce annawaya, ka sa a ranka cewa azumin da ka ɗauka na farilla ne ko na nafila, a'a, bauta kake ma Allah. Shine at-ta'abbudu lillahi ta'ala bil imsak, ta hanyar kamewa, an al daga abun da dan adam zai iya bata azumin shi da shi, ci ko sha, yawman kamila, yini cikakke za ka yi, min ɗulu'il fajri as-sadiq, daga fitowar alfijir na gaskiya. Na akwai alfijir al-kadhib wanda ba da shi ne ake kame baki ba. Ila gurubi shamsi bi sharɗin niyya, zuwa faduwar rana da sharaɗin ɗan adam ya ɗauki niyya. To wannan fa shi ake ce mai azumi a shari'a. Duk azumin da ba wannan aka yi ba, ba a ce mai azumi a shari'a. Kun ga a harshen Larabci daban ne, kawai ka kame bakinka shine azumi. A shari'a ba haka ake nufi ba. Kamar sallah ne, an ce as-sala a harshen Larabci suka yi sallah shine addu'a. Amma a shari'a ba irin sallah da muka yi ce ba ta magariba, ita ake ce mata sallah. A fara ta da kabar harama, a cika ta da sallama, ga ruku'i, ga su da katin abin nan. In ba ita ba, ba a ce mata sallah. Haka azumi dole ne ya zama cewa dan adam ya sa a ransa cewa bauta yake wa Allah, ɗaya kenan. Ya kame daga ci ko sha yini cikakke, biyu kenan. Min ɗulu ilfajari, tun daga fitowa alfijir na gaskiya, ila gurubi shams, zuwa faduwar rana, bi sharɗin niyya, da sharɗin mutum yayi niyya da daddare ba da rana ba. Wannan shine abin da Malikiya suka taba kansa. Wasu malamai suna ganin cewa kana iya yin niyya da rana. Wannan bai inganta ba a mazhabin mu ta Malikiya. Dole ne dan adam ko da ko kafin alfijir ɗin ya fito da minti 1 ne ko 2 ka yi niyya, niyya ka tayi. Amma da zarar alfijir ya fito, wannan azumin baka da shi. Shi yasa ganganci ne mutum ya ce wai ana cewa ana tunanin za a ga wata, za a ga wata, ya kwanta ya yi baccin sa, sai an tayi da asuba ya zo masallaci, a mana ya azumi jiya mun ga abin da muna maraba, alhamdulillah. Ya ce a an ga wata ne, to inni sa'im, ni ma yanzu ina azumi. A ba azumi kake ba, sai dai kame bakin ka kuma ba za ka ci komai ba. Amma wannan azumin sai ka rama shi, tunda ba ganganci kai ba. Saboda haka ba a irga, to niyya ake yi da daddare ba da rana ba. Wasu Malikiya suka ce da azumin farilla da azumin nafila duka sai an yi da daddare, ba a yi niyya da rana. Wasu suka kawo hadisi wa ai manzon sama wata rana ya shigo wurin gidansa yana tambaya akwai abinci, aka ce babu, sai ya ce yana azumi. Ko ba haka ba? To ya ce yana azumi, suka ce to ashe kenan ana iya yin niyya da rana amma a azumi na nafila ba na farilla ba. Su kuma Malikiya suka ce a'a, duka ba a yi. Abin da ya inganta a garin Madina sahabbai suna yin niyyar su ne da daddare, azumin nan na nafila ne ko na farilla ne, nan ka fita cikin rikici, ka yi niyyar ka cikin dare ka huta. Kuma ana son Kada mutum ya yi sahur a farkon dare, ya bari sai zuwa ƙarshen dare, shi ya fi dacewa. To wannan shine ma'anar azumi. Sannan azumin kuma, kafin mu shiga cikin darasin sosai, ya ga karkasu kashi-kashi, inda shi ma akwai rikice-rikice, mutane su ta kawo mana hatsaniya a cikin al'umma, musamman an zo azumi, abin da ya shafi Arfa da kuma Asabar, su hana mutane samun alkhairi saboda rashin fiƙiu a cikin addini. Waye hana ka yin azumi ranar Juma'a? Ba wanda ya hana ka. Hatta magabata na kware a garin Madina suna tambaya ma, wane don Allah yaushe ne Juma'a ne? Ai gobe ne. A to zan tayi da azumi in Allah ta'ala ya so, saboda falala ta Juma'a. Amma wani ya ce maka ba a yi saboda bai san illar hadisin ba. Ba shakka manzon Allah ya hana a farkon al'amari, amma daga baya illar da ta sa annabi yanzu ya kau, manzon Allah ya ce yana tsoron kada a wajabta mana azumi ranar Juma'a in muka ci gaba da yi, sai Allah ya wajabta mana kuma dole mu yi. Kaga wasu mu za su iya ba. To yanzu manzon Allah sama ya rasu, waye zai ce maka wani abu ya zama wajibi ka aikata shi? Babu. So da tun da manzon Allah ya kau kenan, wannan azumin lafiya lau ana yin shi, saboda babu wani tsoro da ake yanzu wai za a wajabta maka wata shari'a, babu ita. Saboda haka ana yi, ko da ya hada da ranar Arfa aka ranar Juma'a ne ko ranar Asabar ne, ana yi, babu matsala a ciki. Amma wani zai zo ta haɗaniya yana abin nan saboda rashin sirrin hadisin da annabi ya faɗa. Dole sai ka gano idan manzo Allah ya yi magana, da Larabci yake magana nan, ba da Hausa ba da Turanci ba, me abin ya kunsa, menene muradin manzon Allah, me manzon Allah yake nufi da wannan magana, ya magabata na ƙwarai suka fahimci hadisin, ba ni ba, ba kai ba, manya-manyan malaman masu tsoron Allah wanda suka yi zamani mafi alkhairi da annabi yake cewa khairul quruni qarni, fiyayyen generation zamani shine zaman da ya rayu da ni, shine zamanin sahabbai. Ya suka fahimci wannan hadisin? Amma sai mu ɗauki abu sai mu fassara mu ta sa mutane a cikin daji suna wahala. To azumin nan mu ji saboda muhimmanci da ake muqaddima mu yi introduction kafin mu shiga cikin darasin kai tsaye. Azumi ya rabu wajen kashi huɗu ma ne ya raba shi a nan wurin, duk da cewa akwai wanda Malikiya suka saba musu, su suna ganin wannan makaruhi ne, alhali ba makaruhi ba ne. Kowace rana mutum yana azumi in ba ranar sallah karama ko babba ba, ko ayyamu tashrik, shine wannan wata da ya muke ciki, 10 ga watan Zulhijja ba azumi, 11 ga watan Zulhijja ba azumi, 12, 13, domin annabi ya ce ayyamu akalin wa sharbin wa zikirillah, lokuta na ambaton Allah, a ci a sha a ambaci Allah, ba lokacin azumi ba ne, su ne kawai aka hana ka. Amma kowace rana mutum yana yi azumi. Wannan shi ne abin da ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallama. To bari mu ji kasuwar azumi. Na ɗaya, azumi nan mala ya raba shi kashi huɗu. Na ɗaya ce akwai asiyamul mafrud, azumi na farilla. Wanne ne azumin da ake ce mai na farilla, na wajibi? Wa huwa sawmu Ramadan, shine azumin Ramadan, ada'an wa qada'a. Lokacin da mutum yake yi wajibi ne, lokacin da yake rama shi ma yana rama azumi ne na wajibi. Kada ya ce ai ramuwa yake saboda haka ba farilla ba ne, a yana nan a matsayin na farilla. Wa sawmul kafarat, da azumi na kafara, ko dai na rantsuwa, ko mutum yayi zihari ya ce bayan matarsa yayi kama da bayan mahaifiyar shi, kafin ya sadar da matar nan akwai abin da shari'a ta sanya mishi. To duk wayannan azumomi da muka ambata na Ramadana, lokacin da kake yin shi ko kake ramawa wajibi ne, farilla ne. Da azumin kafarat da ake yi, wa saumul Manzur, da na ɗaukan alwashi, na yi wa Allah alkawari in Allah ta'ala ya taimake na haddace Alkur'ani mai girma cikin shekara guda zan yi azumi guda 60. Saboda rigimarka da karambaninka, kaga da ba wajibi ne ba, yanzu ka ɗora kanka. Malamai suka ce irin wannan maganganun ba su dace ba, amma idan mutum ya yi ya zama wajibi a kan shi. Wannan makaruhi ne wannan, a ce za ka bauta ma Allah har sai ka sanya wani sharaɗi kuma in ya ma kaza sannan kuma za ka mai kaza, makaruhi ne a Malikiya, wannan makaruhi ne, ba a san wannan. Amma idan mutum ya yi ba dole sai ya cika, sai dai idan abu mummuna abu ne sai ka yi kafara, kada ka yi wannan abun da ka faɗa kila mummuna ne. In ka samu mulki kaza za ka ta yan daudu da mata za a yi kiɗe-kiɗe, ka ba da lasisi ma na zina na wata guda a hotel-hotel. To wannan shirme ne, sai ka bari tunda ba alkhairi ba ne, ka yi kafara. Allah ya tsare mu. To wannan shine azumi na farko da malam ya raba, azumi na farilla da ake ce mai mafrud, asiyamul mafrud. Azumi na biyu kuma akwai asiyamul masnun, azumi na sunna ne mutum yayi, ba wajibi ba ne, ka sawmil ithnain wal khamis, kamar azumin da ake ranar Litinin da ranar Alhamis, wannan sunna ne. Wa salasatu ayyam min kulli shahr, da azumin da ake a kowanne wata ɗauki kwana 3, kai azumin kwana 3.
Wannan babu laifi, sunna ce ta musulma. Wa saumi Ashura, haka azumin Ashura da ake yi a Muharram ko 10 ga watan Muharram, wanda shine zai zo yan kwanuka nan azumin zai zo, dan watan Muharram ake, watan farko na musulunci, shi ma sunna ne. Wa sittun min Shawwal, nan ya kawo da azumi shida na Shawwal, duk da Malikiya suna ganin makaruhi ne, ya irga su. Wa yawmi Arafa li ghairil Hajj, da ranar Arafa ga wanda bai aikin haji yayi azumi, shi ma sunna ne. Wayannan su ne azumuka na sunna da malamai shi malam ya bayani a wannan littafin nasa. Azumi na uku, as-sawmul makruh, akwai azumin da yake makaruhi ne, ana kyamar shi, ba a so. Mislu ifrad yawmul juma'a bi siyam, kaman keɓe ranar Juma'a da azumi, duk Juma'a za ka yi azumi. Wa ifrad yawmul sabt, ko keɓe ranar Asabar da azumi, wanda Malikiya su ba su amince da haka ba. Kowace rana kana yi azumin ka, matuƙar ba ranar idi ba ba ne ko idi ƙarami ko ayyamu tashrik, wannan ba azumi a wannan lokuta. Wa sawmu dahar, da wanda suke ɗaukan azumi na shekara gaba ɗaya a rayuwarsu ma gaba ɗaya, kullum za su dinga azumi ba za su sha ba. To kaga shi kan wannan akwai matsala a cikinsa, don manzo Allah yana ajiyewa, yana sha, yana azumi, yana hutawa. Ka ɗauki abin da ba za ka iya ba, wannan kan ko Malikiya sun hana wannan. Azumi na ƙarshe na huɗu, as-sawmul Muharram, akwai azumin da shari'a ta haramta, mutum in yayi maimakon ya samu lada sai ya samu zunubi. Mislu siyam yawmil idain, mun faɗe shi ko, musamman azumin ranar idi guda biyu, sallah karama ko sallah babba, kawai mutum ya tashi yana azumi, wannan haramun ne. Wanda kai aka ta haramun za a mai azaba, hadari ne mai girma. Wata rana Sayyid bin Sabi ya ga wani bawan Allah yana sallah ba lokacin da ake sallah ba, nafila. Ya ce, "Bawan Allah, ya kake nafila a wannan lokacin da ba a nafila, kamar bayan sallar la'asar?" Sai shi mutum yake cewa Sa'id bin Musayyib, ya ce, "Ayu azibuna Allahu an sala? Allah ta'ala zai mana azaba ala sala akan sallar da muke yi?" Qala la. Sai bin Musayyib yake ce, "Allah ba zai maka azaba akan sallah ba, amma yu'adhibuka bi mukhalifatika sunna, zai maka azaba saboda saba ma sunnan manzon Allah sasma da kai ba a yi kuma kai ba shikenan ba, an ce kada kai sai ka zo kai, to kenan wannan saɓon da kai ka saba wa ma'aiki sallama, sai a maka azaba kan saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare mu. To wa'annan su ne karkasuwa azumi kashi huɗu. To ya kamata mu san haka. Sai mu dan koma cikin littafin dai a shafi na 41, inda yake cewa anna sawma lillah wa huwa yajzi bi, cewa shi azumi fa lillah, na Allah ne, shi ke biya, wa huwa yajzi bihi, Allah yake ba da sakamakon azumi shi kaɗai. A sallah ma Allah yake ba da sakamakon ta ko, amma nan ya ce as-sawmu lillah, azumi na Allah ne, shi kaɗai yake banta da shi, wa huwa yajzi bihi, kuma Allah ke sakamako akan azumi. Kenan ba wanda ya san yawan ladan da Allah yake bawa mai azumi, amma sauran ayyuka na ibada an sani, amma azumi dai kai babu. To shi ma akwai dalili, makawa hadisi guda ɗaya saboda lokaci ba zai ba da bayana ba. Yake cewa anna sawma lillah wa huwa yajzi bi, azumi na Allah ne kuma shi ke sakamako da shi. Dalili a nan shine hadisin Abi Hurairah, Allah kara mai yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallama qala, manzan asama ya ce, qala Allahu azza wa jal, hadisul qudsi ne, Allah madauki sarki yana cewa kullu amal ibn adam lahu illa siyam, duk wani aiki na dan adam nasa ne, illa siyama, sai azumi, fa innahu li, shi nawa ne, na keɓe kaina da shi, sakamakonsa ba wanda ya sani sai ni, sauran ayyukan ka bayi sun san me za a ba su, wa ana ajzi bih, ni zan yi sakamako da shi. Ko a yanzu mu koma duniya, ka yi kwangila sai aka ce ka zaɓa, local government za ta biya ka ko state government za ta biya ka ko federal za ta biya ka, wani za ka zaɓa? Federal za ka zaɓa. So ka sakamakon ba irin wancan sakamakon ba ne, Allah ya keɓanta da wannan sakamako, azumi shi zai biya shi kare. Kuma nawa ne ladan azumin ba wanda sani, wallahu ta'ala a'lam. Wannan shi ma hadisin ya inganta, yake cewa sai azumi domin nawa ne kuma ni zan saka bayi da shi. Wasiyamu junna, ya ce azumi kuma garkuwa ne, kariya ce, shine junna. Kun san akwai jinna na aljani, akwai janna na aljanna, akwai junna na kariya. Abinda mayaƙi suke sa wannan shi ce mai junna, saboda ko an jeho mashi ba zai same ka ba. Larabci kenan ba.
Wani a sa damma, wani kisra, wani fata, kowane da ma'anar shi. To junna a nan shine abin da ake kange kai da shi. Shi azumi kaman kariya ne ga dan adam. Wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan aka ce ɗayan ku na azumi a wannan yini, fala yarfas wala yaskhab, ya ce kada a samu ɗan adam yana maganganu wanda yake na batsa, wanda ba su dace ba. Kada ya magana ya sashiya, kada kuma ya je ya sayar da iyalinsa, duk ba a san wannan. Fa in sabahu ahadun, idan wani bawan Allah ya zage shi, kan yana azumi sai wani bawan Allah ya zage shi, ya ci mutuncinsa, aw qatalahu, ko ya nemi su yi fada, falyaqul, dan adam ya ce inni imru'un sa'imun, ni mutum ne mai azumi. Anan ba a cewa yayi riya, dan manzon Allah ya ce ya faɗa. Amma in ba haka, dan me zaka ji ga mutane yau ina azumin Litin, Alamis? Akwai masu irin wannan, ladan ka sai ga ya lalace. In wannan abin ya faru, wani na so ya rigima da kai, ya zage ka, ya ci mutuncinka, kila akan titi ne ya shigo inda bai dace ya shiga ba, yana da mota, kai ma kana da mota, sai ku fara tsine tsine, ya zage ka, zage shi. Mai azumi baya haka. Wanda bai azumi ma bai dace balle mai azumi. Annabi ya ce in ɗaya ya zage ka, wani ya zage ka, alhali kana azumi, ko ya nemi faɗa da kai, ka ce mai inni imru'un sa'imun, ni mutum ne wanda nake azumi. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, annabi sallallahu alaihi cewa na rantse da wanda numfashin annabi Muhammad yake hannun, shine Allah, la khulufu famu sa'im, ya ce wallahi, inda annabi yana rantsuwa, ya ce kun ga warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, shi yafi daɗi a wurin Allah, min rihil mis, daga ƙamshin almiski. Duba yadda almiski yake da ƙamshi, to wannan ƙanshin almiskin bai kai warin bakin mai azumi ba a wurin Allah, saboda yadda da aikin mai azumi. Allah ka yadda da mu. Yace lissa'imi farhatan, duk hadisi ne wannan ba. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai yi, ya farahuhuma, zai yi farin ciki guda biyu in Allah ta'ala ya so. Idza afdara fariha, idan mutum ya buɗe baki yana jin daɗi kuma ji yau ya kai azumi, za ga yana murmushi, yana cin dibino, yana shan ruwa, zai yi farin ciki lokacin da ya buɗe bakinsa. Wa idza laqiya rabba, idan kuma ya haɗu da Allah gobe kiyama, fariha bi sawmi, zai yi farin ciki da wannan azumin, don Allah ta'ala zai yarda da shi ya karɓi aikinsa. Kaga farin ciki ne guda biyu zai yi, lokacin da yake buɗe baki da lokacin da zai haɗu da Allah ta'ala ya ba shi aljanna. Allah ta'ala ya samu dace, domin ganin Allah ya fi shiga aljanna ma daɗi. Shi yasa Allah ke cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lillazina ahsanul husna, wanda suka yi ayyuka kyakkyawa suna da husna. Me husna? Aljanna, a tafsirin malamai magabata. Wa ziyada, to me ziyada nan? In kace zaka bi harshen Larabci sai ka halaka. In an ce ziyada ba ƙari ba ne, to nan ba abin da ake Allah yake nufi ba kenan, ba abin da manzon Allah yake nufi kenan. Ziyada a nan ru'yatullahi azza wa jalla, shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fi wannan alkhairi. Allah ta'ala ka sanya mu dace da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda hadisin Imam al-Bukhari ya fito da shi shi ma. Namba ta uku ko, an yakuna li junna, ka sa a ranka duk ina abu ana so idan mutum yana azumi ya sa wannan abin a ran shi. An yakuna li junna, ka sa a ranka azumin ya zama maka garkuwa. Azumin nan na nafila kake yi ko na farilla kake yi, ka sanya ya zama maka a zuciyarka, zai zama maka garkuwa, kariya. Junna wa hisnun hasin, ya zama maka katanga ta kariya, shine hisnun hasinin minan nari, daga wuta. Ka sa a ranka azumin da kake, Allah ta'ala ya taimake ka, ya sa ya zama kariya gare ka daga afka cikin zunubi, kariya gare ka daga shiga wuta. Dan wani bawan Allah ya zo wurin manzon sama, saurayi ne, saboda bala'in talauci bai da abin da zai aure, ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, azzilli bi zina, kai min izini annabi in yi zina mana. Annabi ya shiru, don wannan magana ce mai nauyi. Annabi ya ce haba bawan Allah, yanzu kana so a yi zina da mahaifiyarka? Ya ce a'a manzan Allah. Ku duba iya hikima ta wa'azi, ba ja mai aya ba ko hadisi, sai aka taɓa wanda zai mai ciwo shi ma, tunda yana so ya yi zina da uwar wani, ya yi zina da ƙanwar wani, inda za a yi da tayi zai daɗi? Ba zai so ba. Annabi ya ce kana so a yi zina da uwarka? Ya ce a'a manzan Allah, ina wannan ai mummunan abu ne. Kana so a yi da ƴar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya? Ya ce manzan Allah ba na so, wannan ai ba zai yi ba. Sai hankalin shi ya fara dawa jikin shi. Manzan Allah ɗauki hannunsa mai albarka ya ɗora a hannun ƙirjin wannan saurayi, ya mai addu'a, sai ya ji gaba ɗaya ɓarna ta fita daga shi, ta fita gaba ɗaya babu. To azumi yana taimaka mutum ya rage mai kaifi na sha'awa. Wani zai ce maka to ni ina azumin ma har yanzu ni wallahi kamar ma sha'awa karuwa take. A ba azumin kake ba, Akwai abin da kake ne kila wurin sahur abu akwai abin da kake bai dace ba, wurin buɗe bakin ma akwai abin da kake bai dace ba. Wani ban da ka san doki sai a sa mai abu malam kwanuka sun fi 20, ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, ya yi ɗib da asuba, bayan kuma an sha ruwa shi ma ya yi ɗib. Ta ya zai ji sha'awa za ta baka kuwa? Ka ci daidai wa daida, ba ana ka ce ba, amma ka ci daidai wa daida wanda zai kashe maka yunwa ka bar wanda za ka yi numfashi, shi ya fi dacewa. Kada ka yi irin abincin yan shuwa. Kusan su matan shuwa sukan yi abinci ga mazajensu. Talaka shuwa ita za ta yi abinci kala uku ga mijinta. Wai hikima shine idan mijin ya zo ba zai iya cin wannan ba, kila zai iya cin wannan. In ba zai iya cin wannan ba, zai iya cin wannan. To ba ta da kuɗi za ta yi kala uku. Mai kuɗin kuwa za ta yi kala 10 ne, daban daban daban. Duk 10 nan da ba zai yi ba a ce ya zo bai iya ci ba. Don su ba ƙaramin illa ba ce, ciwo ne a wurin matan yan shuwa a ce mijinta ya zo bai iya cin abinci ba. Kai ku a nan Allah to kada Allah saka ci mana, ba kai ka sani ba. Haka za a kwaba mashi, in ka ga dama ka ci, magana ka ci ba, ba hikima. Shi yasa ai ta rigima mana, dan abin da bai kai ya kawo ba ai ta rikici a gida. Allah ya tsare mu. To shi ma akwai hadisi ingantacce akan wannan da malam ya kawo. Shi ya tsakaita ne saboda in ya ce za a kawo hadisan nan littafin ba zai karanta ba, sai a wajen shekara 10 ana karantawa. Na uku yake cewa to hadisi da ya tabbata ne shine an yakuna li junnatun wa hisnun hasinin, cewa ka sanya azumi a ranka lokacin da kake yi garkuwa ne gare ka, katanga ce gare ka daga wuta. Dalili shine an Usman bin Affan, hadisin Usman dan Affan radiyallahu anhu, Allah kara mai da kale yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah daga yana cewa, inji Sayyidina Usman, ya ce as-siyamu junnatun, azumi fa garkuwa ne, kariya ce, minan nar, daga wuta. Duk mai azumi Allah ya haramta wuta ta ci naman shi, azumin nafila ne ko na farilla. Yace ka junnati ahadikum min alqital, ya ce kamar yadda ɗayan ku yake sanya kariya wurin yaƙi, ko da an jiho mai abin jifa mashi ne zai kare ba zai same shi ba. To haka azumi yake zama kariya ga bawan Allah daga shiga wuta, in dai kayi don neman yadda Allah, ba ka je kana gaya mutane kana azumi kana azumi ba, wanda bai dace ba. Allah samu dace. To muna dai magana akan muqaddima ta azumi dai da kuma abin da shi mai littafin yake magana. Yaushe ne to Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta wannan azumi na Ramadana? Dan tarihi ne ya kamata mu san shi. Allah ta'ala ya wajabta mana yin azumin Ramadan a watan Sha'aban shekara ta biyu bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Kenan ana Makka ba a wajabta azumi ba na Ramadan, sai da aka zo ina? Aka zo garin Madina shekara ta biyu, kuma a watan Sha'aban Allah ta'ala ya wajabta azumi. Kenan Sha'aban, daga Sha'aban sai wani wata? Sai Ramadan. Ramadan yana zuwa yanzu azumi ya zama wajibi akan kowa. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙe. Kuma sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurguje yayi azumi a rayuwarsa ɗaya bayan ɗaya, shekara ɗaya bayan ɗaya, har shekara 9 yana azumi a rayuwar shi. Sannan ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An shiga shekara ta 11 bayan hijira, manzon Allah sallama ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan yayi azumi wajen guda 9 a rayuwarsa. To wannan abu ne wanda ya kamata gaskiya dan adam ya sanya niyya kyakkyawa akan haka, in zai yi yayi da neman yadda Allah. To yaushe azumi yake farawa? Dan wasu nan ma ana samun matsala ba. Yaushe in za ka yi azumin farilla ko azumin nafila, yaushe ya kamata ka san ka fara azumi? Yaushe ya kamata ka gane cewa azumin ya ƙare, yanzu kana iya shan ruwa? Dan in ba haka ba shi ma za a samu matsala. Ya ce ana fara azumi ne daga farkon fitowa alfijir. Yabtadi'u sawm min tulu'il fajr as-sani. Azumi na farawa da an ce alfijir ya fito na biyu, ba na farko ba. Da akwai na farko, akwai na biyu. Wa yantahi bi ghurubi shams, da an ce rana ta faɗi to azumi yanzu kana iya shan ruwa, azumin ka ya ƙare. Kenan yana fara daga an ce alfijir ya fito ka fara azumi ba. Kada ka ce ai mai kiran sallan unguwa ku bai kira ba. Da akwai masu cewa haka, ai ladan na saba. To shi ma ladan ai mutum ne, yana iya bacci, na iya kwashe shi ko ya makara, sai ka zauna har sai ladan ya kira, alhali lokaci ya riga yayi, baka tsaye da azumin ka ba, wannan azumin baka da shi. Saboda haka dole ne ya zama da an ce alfijir ya fito azumi ya fara, ba maganin ci ko sha, yana karewa kuma da faduwar rana. Saboda haka idan aka ce alfijir na ingantacce ya fito, ya wajaba akan musulmi ya kame bakinsa a wannan lokacin, ya ji mai kiran sallah ko bai ji ba, da an ce alfijir ya fito Kame bakinka daga ci ko sha, kada ka dala mai kiran sallah. Idan ya san mutum ya san cewa shi mai kiran sallan su yana kiran sallah lokacin da alfijir yake fitowa, wajaba alaihi imsak, da ya ji kiran sallah shi ma sai ya kame. Dan mai kiran sallan bai kiran sallah sai alfijir ya fito. To da ya ji Allahu akbar kawai sai ya kame, ba sai an karasa kiran sallah ba. Wannan ba dabara bace ba, dan mutum zai asara ibadarsa. Hala sama'il azama ya ce lokacin da kake ka ji kiran sallah nan da kaji sai ka kame, don alfijir ya riga ya fito, kan mutum ya yi abin da bai dace ba. Saboda haka wajibi ne ko dan adam ya yi niyya cikin dare ya sanya a ransa akan haka. To akwai abubuwa da ya kamata mai azumi ya yi da kuma abin da ya wajaba a kansa. In kana azumi irin abubuwan nan ka san menene ya kamata, me ya wajaba. In an ce ya kamata kenan mustahabbi ne, in an ce ya wajaba in baka yi ba kenan azumin ka ya samun tangarda. Yake cewa an tafi daga cikin malaman Sheikh Usaimin Allah ya mai rahama cewa menene ya kamata ga mai azumi ya yi, me ya kamata ya bari, me ya wajaba kuma ya bari. Sai yake cewa ya kamata duk wani mai azumi in dai za ka yi azumi ka yawaita ayyuka na da'a da Allah. Duk abin da aka ce da'a ne, abin kirki ne, ka yawaita yin shi. Ka nisan duk abin da Allah ta'ala ya haramta maka. Ka yi sallolin nan guda biyar a cikin jam'i a cikin lokacinsu. Ka bar ƙarya da giba, manganin bayan Allah, ka ji kana cin naman mutane. Ka bar algushi in kai ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne. Ka bar mu'amala ta riba. Duk wani magana da Allah ya haramta ko aikin da Allah ta'ala ya haramta kada ka faɗe shi. Shine annabi ke cewa man lam yada'a qawla zur, wanda bai bar magana ta ƙarya ba da aiki da ƙarya da kuma wawanci, alhali yana musulmi yana wawanci yana azumi, bai da balaysa lillahi haja, Allah ta'ala bai da buƙata fi an yada da'amu, ya bar abincinsa wa sharabu ko abin shansa. Allah bai bukatan ma ya bar ci ko sha da azumi. Sai wasu wannan fa kaman gatse ne ba ko da wasu basu fahimci hadisi bai suka ce a to in yayi ƙarya kawai yanzu sai ya ci gaba da cin abincin shi. Wato babban matsalar ki ba mu bari malamai su fassara mana hadisi. A hadisi na ya ce duk wanda bai bar ƙarya ba, bai bar amfani da ƙarya ba, bai bar wawanci ba, yana azumi, yana aikata ayyuka munana, yana azumi ko bai bari ba, yana ƙarya yana azumi, yana algushi yana azumi, yana cin riba yana azumi, yana kaza yana azumi, sai ya ƙi bari yana azumin kuma. Sai aka ce Allah bai da buƙata azuminsa ya bar cin abincinsa ko shan abincinsa, Allah bai damu da wannan ba. Kama ana cewa ma ya ci abu ya ci ya sha ko ya ci ko ya sha duk ɗaya. Sai wani ya tafi kawai sai ya ci abinci ya sha abin sha ana azumi, saboda me? Wai yayi ƙarya. Kamar yaro ne ƙarami yanzu ka tura shi, don Allah Muhammad je ka kai min niƙa ka dawo yanzu a niƙa, amma saura kuma in ka dawo ka zubar da shi a hanya. Yaro ne ƙarami yana zuwa aka niƙa aka dawo, da ya zo bakin ƙofa kawai sai an tai da shi a ƙasa. A'a, baba ya tambaye shi ina kaza, ya ce baba ka ce in na gama to saura an zubar da shi, shine na zubar da shi. Kaga wannan safihi ne, shine wawan. To wannan hadisi yana mana gargaɗi ne, ba yana nufin kawai dan kayi ƙarya ba shi ne ka ci gaba da cin abinci ko ka ci gaba da shan abin sha, ladan ka ya ragu mai yawa ake nufi. Amma sai ga ina kamar yadda ake cewa ne la itikafa illa fi salasi masajidin, babu itikafi sai a masallaci guda uku. Wanda ya fara neman ilimi ko wanda bai sha ilimin da yawa ba, kawai sai haramta mutane ce ba inda aka ce a yi itikafi sai a Madina ko a Maka ko a Baitul Maqdis. Alhadi hadisin ba haka yake nufi ba. Akwai wani abin da aka ce da kai baka da ilimin shi. Abin da ake nufi cewa la itikafal kamil, babu itikafi mai cikakken lada wanda ya fi kowanne fiye da itikafin da za a yi shi a Makka ko Madina ko Baitul Maqdis, shine ya fi lada. Abin da ake ba wai an yi a Sultan Bello ba lada ba, ko an yi shi a masallacin Kano Road ba lada ba. A'a, duka akwai, amma bai kai wancan. Za ka haɗa Makka da Madina? Sallah ɗaya za ka yi a garin Makka nawa za a baka lada? 100,000 sallah ɗaya. Sai wani ya yi sallah 100,000 kafin ya kamo kafanka a garin Makka. Abin da ake nufi kenan. Shi haka itikafi yake shi ma. Wanda ya itikafi a can yafi wanda ya itikafi a unguwar sarki ko a Kwaru, ba ladan su ɗaya ba da wanda ya a haramin Makka. To wanda ya kamata mu tantance mu gyara. To me yake taimaka mai azumi? Akwai wasu abubuwa suke taimaka mai azumi wajen guda 12. In Allah sa akwai lokaci kida za mu iya karasawa. Idan mutum yana so lokacin da kake azumi na nafila ko azumi na farilla, me zai taimaka ma? Na farko, taqawallah ta'ala wa makhafatihi. Azumin nan yana taimaka mutum ya samu tsoron Allah da kare abu. Za ga mutum zai abu amma tunani na azumi zai aikata ba. Ashe azumi Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. In dai za ka yi azumin, za ka samu nagarta, ka samu tsoron Allah. Kenan azumi yana taimakawa bawa ala ta'at, ya ci gaba da ayyuka na da'a. Wayannan abubuwa wajen guda 12 da suke taimakawa mai azumi ya samu yawaita aikin da'a. Na farko dai, taqwallahi ta'ala wa makafatihi. Abin da yake taimakawa mai azumi ya ci gaba da'a Allah shine tsoron Allah. Na biyu, al-iksaru min adh-dhikr, wato abin da yake taimakawa mai azumi ya ci gaba da aikin da'a, ya yawaita zikiri, ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, wa du'a, yawaita addu'a, shi ma aiki na da'a, wa tilawatul qur'an, haka karatun alqur'ani mai girma yana taimaka mai azumi ya dawoma cikin da'a, Allah ya karɓi ayyukansa. Kada kana azumi duka ya da wannan, kawai azumin kake yi, ba wani aiki na da'a da kake yi. To wani na taimaka maka dinga ƙara ayyuka na da'a. Na uku, tajannubu asdiqa'i su. Abin da yake taimaka mai azumi ya da'a ga Allah, nesanta mugayen abokai munana. Kana da aboki mashayi, kana da aboki wanda yake ba mutumin kirki ba, mazinaci ne, kana da aboki makaryaci, to wannan zai hana ka ka dinga da'a ko da kana azumi, ya dinga janka ku yi nan ku yi nan. To nesanta abokai munana yana taimaka mai azumi akan da'a. Abu na huɗu, mulazamatul masajid, lizimtal masallaci, koyaushe kai kana cikin masallaci, wal muhafaza ala salatul jama'a, ka kiyaye sallar jama'a. Kada ka dinga sallah kai kaɗai, ka dinga sallah a cikin al'umma, dan akwai lada mai yawa, akwai alkhairi. To yakan sanya dan adam ya ci gaba da aikin da'a. Amma idan ya ware ya koma gida yake azumin, yake sallolinsa, to za a ga cewa fa ya samu matsala cikin azumin shi ma. Abu na biyar yake cewa tajannubu mushahadatu ma yusiru shahawat, nesanta duk abin da yake tada sha'awar bawan Allah, wa yaqsil qulub, abin da yake kangarar da zuciya ta kekeshe. Akwai fina-finai da mutum yake kallo ya sa zuciya ta yi baki kirin. Ga yana mun ba su a gidajenmu, ana sa wa yara, wanda zai sa yaro ya zama zuciyarsa ta yi baki kirin, ta yi wato kaushi, bai da tausayi. Wasu faɗace-faɗace ne, doke-doke, haka zai doke abokin shi ko ɗan uwan shi a gida ko kanwan shi ko yen shi. Muna nuna musu, mun ma sai kasa da mun aje musu a gida suna gani. In ma ba wannan, yanzu a sa tasha gashi ana gani. To ya kamata mu hattara irin wannan, mai azumi ya nisanci irin wannan abubuwa na kallace-kallace ko bulufin, a sanya abu na tsiraici, ana zina, mutum yana azumi ko yana kallo, wai an tambaye shi yana rage lokaci ne kafin magariba ta yi. Wannan bai sa dan adam ya samu da'a. Wallahi in ka ji wasu gidajen, abun mamaki wallahi mala, yara ƙanana a lokacin da ake sayan kasa kasa, iyayen sun siya sun aje, in sun tafi wurin aiki su ma su sa su ga yadda ake zina karara. To yanzu ga tunan a waya ma cikin sauƙi, akwai inda zaka shiga kawai zina ake, akwai inda ake luwaɗi kawai ake, namiji na kan namiji. Akwai inda za a shiga ga maza guda biyu suna bin mace ɗaya gaba da baya. To irin wayannan abubuwan suna sa ɗan adam ya samu rauni cikin da'a ga Allah. Nesanta su yana sa ɗan adam yana azumi ya samu alkhairi. Abu na shida da yake taimakawa mai azumi ya yawaita da'a, adam sahar, ya nesanci yawan hira. Da an ce ka yi sallar asham ɗinka, koma gida ka je kwanta ka huta. Cikin dare, ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4, ka tashi ka yi abin da ya sawwaka, ko raka'a biyu ne, ya fi maka alkhairi. To sai ga mutum yana aikin da'a mai yawa kafin azumin Ramadan ya wuce, ya yi abubuwan da ya kamata ya yi. Na bakwai, hibzul lisan min al-ghiba, mutum ya kiyaye harshen shi daga cin naman bayan Allah, wan namima, da yaɗa maganganun da za su kawo husuma tsakanin mutane, da yin ƙarya, wa sukhriya, da izgili. Kaga mutane kana musu izgili masu addini, kai dibi wandan sa kamar zai tsallaka wuta, jibi gemun sa kamar dan musuru. Mutum yana ganin wannan wasa ne, wallahi sai ka kafirce wa Allah akan wannan abun. Kana azumi kana wannan maganin, wanda bai azumi ma haramun ne wannan. To wannan abubuwan suna taimaka idan mutum ya nisance su, ya zama azumin shi ya zama karɓaɓɓe. Na takwas, ma'rifatu qimatu zaman, dan adam ya san muhimmancin kima, daraja na zamani, na lokaci. Wani a Ramadan ma bai san kimar zamani ba, a rayuwar shi ma bai san kimar zamani. Mutum ya tare kai ta surutu, a ta zagin wani, musamman lokacin siyasa da aka shigo. In aka haɗu sai a bankaɗo gidan wannan ɗan siyasa mai neman takarar shugaban ƙasa, wancan ma haka, a zagi wannan, a zagi wannan, a zagi 'ya'yan shi, a zagi matan shi. Aikin kenan fa. Saboda mutum bai san mahimmancin lokacin da Allah ya bashi ba, wanda za a tambaye ka duk abin da ka faɗa. Ya kamata ka san me kake yi, ka kimanta zamaninka, lokaci. To yana sa mutum ya aikin da'a da yawa. Abu na tara, Istish'ar azmatu shahr wa fada'ili. Mutum ya dinga ji a ransa wannan wata na Ramadan ko azumin da yake yana da martaba, yana da daraja, yana da falala, kada ya yi wasa da shi, ya kawo ya hararo shi a cikin zuciyarsa. Abu na 10, mutala'atu sayr salaf wa ahl ijtihad wa tashmir. Mutum ya dinga hararo wato ayyuka na magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, da irin ƙoƙarin da suke a watan Ramadana. Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, suna abubuwa da dama. Ka ga mutum kamar Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, sai ya sauke Alqur'ani wajen sau 60 kafin Ramadan ya kare, sau 60 ba. Saboda haka cikin sallarsa, cikin abun haka yake yi. To haka ya kamata mu ma mu ɗauge, ko ba mu iya irin nasu ba. Abu na kusa da ƙarshe, muhasabatun nafs. Mutum ya dinga wa kansa, wato yana sanya kansa a cikin madubi, me na yi yau gaba ɗaya, yi wa kansa hisabi. Umar ɗan Khaɗɗabi yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku. Yau kana komawa gida, ka koma yau tun fito alfijir, me na yi? Nayi sallah asuba a cikin jama'a, na yi kaza, na yi kaza. Laifi ba, na zagi wani, na ci naman wani, na hantari wani, na harari wani, na yi kaza. Sai ka lissafa ga wanne ne yafi yawa. In alkhairin ne ka gode ma Allah, ba dabara ka ba wayanka ba, ka ci gaba da alkhairi. In ko sharri ne yafi yawa, ka ce kai na yi kuskure ba, ka je ka neme su gafara, su gafarta maka, su yafe maka. In iyayenka ne haka, don ka rabu da duniya nan lafiya. In ba haka ba mutum zai asara, sai ka je lahira ka je amma hisabin da ba za ka ɗauka ba. Allah tsare mu. Abu na ƙarshe za mu tsaya kai shine tajidi tauba, wato ɗan adam ya dinga maimaita tuba zuwa ga Allah kullum, mu dinga tuba zuwa gare shi, musamman halin da muke ciki a yau. Al'amari ya dincaɓe. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba ya ku mu'mine bayan Allah musulmi, mu ƙoƙari mu tuba ba. Tabbas in muka tuba, tuba na gaskiya, za mu samu rabo a wurin Allah. Allah ta'ala zai sauwaƙa mana wannan musiba da muke ciki. To amma har yanzu ma ba mu gane ma muna kuskuren ba. Shin ma wasu na tunanin ma wannan ma kuskure ne? Wani na ganin shi kan daidai yake. Dukkan mun afka cikin musiba, ba shugabannin ba, ba talakawan ba, ba sarakunan ba, ba malaman ba, kowa ya koma ya nemi Allah ta'ala ya yafe mishi. Ya Allah, ba za mu iya ba, mun yi kuskure, wannan musiba ta afko mana, ya Allah ka kauda ita, ba dan dabara mu ba, ba dan wayan mu ba, ba dan sanin tattalin arzikin ƙasar mu ba, ba abin da muka sani sai shirme kawai. Muna fata Allah ta'ala kada ka kawo da abin da wawayen mu suke aikatawa, domin wawancin ya kai wawanci, musiba ta kai musiba. Yanzu kai ne abin da ake faɗa a local government na Katsina, abin ba daɗi wallahi, faɗan maganan ma ba ta daɗi. Sai dai mu dinga addu'a Allah ya tsare mu. A ce ɗan adam ka kai ɗiyarka, yan bandi suna cewa ka kai ɗiyarka can wuri kaza a yi, ka san ko me za a yi da ita ba, za a yi zai ita ne kuma a dawo da ita. Kai da kanka za ka kai ɗiyarka. Me wannan musiba malam? A yi zina da mata, wani malami yake cewa a yi zina, a yi zina da su, wasu ma ɗebi ruwan batir a zuba a farjin su, take za su halaka. Bayan an yi zina da ita kuma a zuba ruwan batir ita. Kaga ga uwa an kamo, ga 'ya'ya an kawo, ya Allah zai ƙyale mu? Ga uwa fa yana zai da ita tsirara, shi tsirara, 'ya'yanta guda biyu tsirara, su uku a jere. Bayan ya gama zina da uwar sai ya hau kan 'yar kuma, sai ya koma kan ƙanwata, duk suna gani. Saboda Allah a ce hukuma ba za a ɗaukar mataki akan wani abu ba. In rayuwar kanmu za su tafi a haka, ba gwamnati su tafi ba. A ce ana walakanta bayan Allah haka, musamman mata, ana cin mutuncinsu. Shugabancin da Allah ya baka, Allah zai tambaye ka akan wani ba. A zamanin da wallahi ba sa haka. Musulma guda ɗaya za ta shiga cikin rikici, shugaban ƙasa, shugaban wannan daula, duk yanda zai da shi za a je a kwato hakkin bayan Allah. Wannan shine shugabanci ba. Muna fata Allah sanya shugabannin su gane wannan nauyin da Allah ya dora musu. Mu kuma Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu, wannan laifin da muka yi, ya Allah ta'ala ka yafe mana, mun yi laifi, Allah ka yafe mana, ka yafe mana kurakuran mu. Ina fata nan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yayi. Abun da yake damu mu Allah ka mana maganin, sai mu sa alama, amma da pencil, kada mutum ya rubuta da biro. Mun tsaya na uku ne ko? To za mu tashi lamba ta huɗu in Allah ta'ala ya suna mana. Na'am. Ban gane tambayar ba. Eh, haka babu laifi in ma ka yi daban-daban, alhamdulillah. Amma shi abin da yake sunna shine mutum ya azumci wannan 10 ga watan. A gane, ba kamar Zulhijja ba. Zulhijja ai gaba ɗaya kana iya azumin gaba ɗaya, banda da ranar sallah 1 zuwa 9 nan, Duka ya inganta, mutum yana iya yi. Eh, shi ma haka duk wani wata da ka sani kana yi azumi a cikinsa, ba wanda ya hana ka, kai abin da kake iyawa. Allah ta'ala ya taimake mu. In ba tambaya sai mu tsaya nan ko? To, na'am malam.
Wannan cewa azumi garkuwa ne.
Haka.
Ni akan makalla har yanzu ban fahimci meaning ɗin wannan garkuwar ba.
Garkuwan. Na'am.
Shine nake so a karanta.
Malam yake ce yana son bayani akan an ce azumi garkuwa ne, meye garkuwa? Ai Hausa ce ko? Kariya. Wato mai azumi Allah tabaraka ta'ala ya bashi wani, domin manzan sama ya faɗa ya ma'ashar shabab ko man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda yake yana da halin yin aure, yana da sadakinsa, yana da inda zai ajiye ta, yana da abin zai ci da ta, yayi aure shi fi alkhairi gare shi. Dan akwai masu istimna, suna amfani da sabulu suna goga zakarinsu, mani na fitowa, to cutuka suna samun su. An yi bincike da dama, mutum sai ga ya samu cuta mai ɗimbin yawa za ta halaka shi a rayuwar shi. In kaga cewa kana saurayi za ka faɗa cikin haɗari, to ka yi aure kana da hali. In ko ba ka da hali, fa alaika bisawm fa innahu lahu wija. Azumi kariya ne gare shi, zai kange shi, zai rage mai sha'awa da ba za ta hana afka cikin halaka. In an ce kariya, wato za ta hana ka barna kenan. An daga cikin sirrorin azumi yana hana bawan Allah saban Allah, yana haifar da taqwa, tsoron Allah, zai hana shi yana azumin nan. Amma idan baya yi fa, kuma yana iya faruwa. Shine kariyar da Allah ta'ala yake ba da a cikin azumi. Shi yasa aka ce junna da domma, ba jinna ba ko janna. Shine azumi yana zama kariya ga bawan Allah matuƙar yayi azumin nan kamar yadda shari'a ta ce. Zai iya yiwa shi ya ce maka ai bai samu kariyar ba, bai yi azumin yadda ya kamata ya azumin ba ne, bai bi tafarkin ba, shi yasa bai samu wannan garkuwa ba, bai samu wannan kariyar ba. Muna fata Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Shikenan ko?
Bata malam.
Na mana.
Kamar bayanin da aka yi na abin da ya shafi azumi, kamar yadda malam ya magana ya ce Malikiya ta yi hani akan mutum ya kwana ɗauki azumi bai ɗauki niyya ba.
Eh, niyya da safe.
Yawwa, ko farilla ko nafila. To malam kuma ya kawo maganar hadisi da yake cewa manzo Allah ya zo gidan shi ya bincika ba a samu abinci ba, sai ce yana azumi.
Ne sai abin nan ba.
To shin malam, wannan hadisin shi za a ɗauka a ci gaba da shi a yi aiki da shi a ajiye wancan maganar da shi Malik yake cewa in dai da azumin farilla da na nafila, in dai ba mutum bai ɗauki niyyarsa ba ko ya yi ma ba shi da azumin, wanne ne malam?
Abin da ya fi shine maganar Maliki ne rahmatullahi alaihi, domin su ne suka fi mu sanin hadisi mai manzon Allah yake nufi da wannan magana. Domin ruwayoyi suna iya zama ma ruwayan ma bata inganta ba. Da abin da wasu suke malaman suke gani jama'a, ba abin da ake kamar wanda yake cewa an zo ana azumin wata Ramadana, sai mutum ya ci abinci farkon Ramadan, ana samun wannan kuskure ko kai ka manta ma azumi ake, sai ka ɗauki abin sha ko shayi haka ka sha, kana ajiyewa, amma azumi ake ba, ce subhanallahi. Sai aka ce Allah ya ci da shi ya shayar da shi. Saboda haka ana ganin ma wasu na ganin ba wani maganan ramuwa a kansa. Malikiya suka ce a'a, sai ya rama azumin nan. A to me yake bata? Domin a definition da muka yi ma a maganan azumi, cewa azumi na farawa ne daga fitowar alfijir ya kuma ƙare da faɗuwar rana. Sai mutum ya yi wani abu da ya ɓata azumin, zai rama kuma zai rama ba? Zai rama shi, ba azumi ake ce mishi ba. Kaga wa'annan hadisan ruwaya din, to ya kamata malamai su bi su a hankali, domin ba komai za ka kawo mutane wanda ruwaya ce amma kuma aiki da ita ba a yi a wannan gari na Madina. Dole a bincika me sahabbai suka fahimta akan hadisin. Shi yasa karanta hadisin kawai sai ka afka cikin musiba. Kawai abin da malamai suke cewa, ko da hadisin ma misali je kai a ce ya inganta, abin da hadisin yake nufi cewa malamai fuqaha suka ce ai babu zunubi a kansa. Wanda ana azumin Ramadan ya ɗauki shayi ya sha ko ruwa ya sha, daga baya ya gane kuskure yayi, Allah zai kama da kuskure? Abin da ake nufi kenan, Allah ba zai kama shi yayi kafara ba, don da gangan yayi sai ya azumi 60 sannan kuma ya rama azumi guda ɗaya. Duk da su wasu mazahib din suna ganin kawai inda ake kafara shine kadai in mutum yayi jima'i da iyalinsa, nan ba akwai saɓani. Amma a Malikiya suka ce a inda mutum ya ɗauki ti da gangan, ya san Ramadan ake, ya ɗauki tin shi ya sha, ya san yana azumin wajibi ne na farilla, ya sha wannan, to yana da laifi, zunubi a wurin Allah. Wanda mun zo shi sa ce babi ne mai faɗi, muka zo mu wannan bayani. Sai yayi kafara na ɗaya kenan, ya azumi 60 tun da ganganci ne, sannan kuma zai rama wannan, kuma ya istighfari, ya ce Allah ya nemi Allah ya gafarta mishi.
Amma a wannan wanda ya sha da kuskure a watan Ramadan, shi ba zunubi a kansa, aiko kuskure ne. Sannan akwai kafara a kansa, zai rama wannan azumin. Ba a ce Allah ya ci da shi ya sha ba, ai ka hadisin ya togo.
Na'am.
Amma hadisin ya ce ba zai rama ba. Allah ya ci da shi ya shayar da shi, ba shi ke nuna cewa ba zai rama ba. Sai wannan nan azumin babu shi, saboda haka zai rama. Su Maliki abin da suka tafi a kikan Allah ta'ala ya taimake mu ba. Saboda haka akwai ishu da yawa da ya kamata mu fahimta, domin ba haka ba jama'a za su dinga wasa da azumin ma. Wani zai sha abin shi ma ya ce a Allah ya ci da ni ya shayar da ni, ba kafara ba kaza ba kaza. In mutum ganganci yayi to sai ya azumi fa na wata 2 kuma ya rama wannan azumin. Allah so duk akwai bayanai da yawa cikin Mukhtasar Khalil yayi wannan bayani da yawa, mun karanta ne da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah saka mai da alkhairi. Duk an yi wannan bayani, mai buƙatar kasu da mana iya samu yana nan ko Allah samu da nan mana.
A ai haƙuri malam, lokaci yayi.
Lokaci ya
Afuwan billah, ƙarƙashin maganar da wannan bawan Allah ya yi.
eh.
A cikin hudubatul haja aka ce wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi To kaga ni sai na yi amfani da wannan koyar karantarwa koyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam haka.
Na za a ce na yi laifi saboda na saba wa Malik a can?
Eh, wannan wato shine matsalar da ɗalibai suka shiga halaka yanzu. Sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine babban matsala. Ɗalibi zai ji abu ya ce maka ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, shi kawai abin da wannan dundarin hadisin ya faɗa shi yake kan shi. Yaya magabata suka fi shi alkhairi, suka fi shi ilimi, suka fi shi imani, wanda annabi ke cewa khairul quruni qarni, fiyayyen generation shine wanda suka rayu da ni. In magana addini hum a'lamun nasu bis sunna, su suka fi kowa ilimi, suka fi kowa tsoron Allah. To me manzon Allah yake nufi a wannan hadisi? Ko hadisi ko ake kawo shi ko aya ce me take nufi? Mun kawo misalai da yawa a nan. Qur'ani zai zo ba wani lafazin ma ba shi ake nufi ba, amma zai ɗauka ce ai tunda aya ta ce kaza kawai shikenan. Yanzu akwai wanda daga cikin bayin Allah wajen shekara 15 da suka wuce ya ga ya karanta a Qur'ani Allah yana cewa as-sariqu was-sariqatu faqadu aydihuma, sai ya sa wa ƴaƴan sunayen as-sariqatu da as-sariqu, kawai ya mai daɗi, barawo da barauniya sunan ƴaƴan shi ne, ko ba zai canja? Ah, to ba ayar Qur'ani ba ce? Irin shi ne mu ce ai ya zo a Qur'ani haka za mu ɗauka, amma yaya Allah yake nufi, ya magabatan mu suka fahimci hadisin? Kai ba ka iya ganewa, ni ba ni iya ganewa, sai an mana bayani. Ko ba gane ba? Kuma hadisin nan da suke magana zai iya yiwa su magabatan nan sun san gidan wanda suka yi hadisin gaba ɗaya. Kai wanda ya gaya maka wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba, kila ma an share shi baya aiki. Kenan malaman nan su za su yi mana mazahib nan guda huɗu. Wanda zai ce ai shi ba da mazhaba kaza kaza kaza, duk ƙarya banza ce. In ka je Saudiya wace mazhaba suke yi? Hanabala. Kuma a kanta suke tafiya. Fahimtar magabata na ƙwarai me suka fahimta a kaza a kaza a kaza. Amma sai mutum ya zo ne ya yi karatu, ya je Madina ko wani gari ya dawo, sai ya ce ku yadda wannan mazhaban Malikiya ba ta da wani amfani, manganin Malik ba daidai ba ne, kaza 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 kaza. To wannan shine abin da ya kashe ɗaliban ilimi yanzu, dogara kawai da ruwaya ba aiki ba. Domin abin da musulma yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kun yi. Yanzu cikin mu waye ga manzo Allah yake sallah? Kenan wanda suka rayu da shi, su waye suka rayu da shi da suka gani? Sahabbai. To shi suna mu tambaya ya sallan manzon Allah, sai wani yayi ruwaya ya ce ga yadda annabi yake sallah, ya muka ce ga hadisi nan, bari mu ƙare aikin manzon Allah, sai ka halaka. Ayyukan ake magana fa, ba ruwaya ba. Domin da in ga aiki tabbatacce, sunnan ma akwai sunna sabita sahiha, akwai sunna sahiha, hadisi ya inganta amma sabit ya tabbata, ana aiki da shi har manzon Allah yanzu ko ya ƙyale shi. Kawai maganar makabarta ne ai ko kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi, na hana ku ziyarar kabari, ai hadisi ne. Fal'ana fazuruha, amma yanzu ku ziyarci makabartan nan. Sai ka ɗauki hadisi na farko da yake magana zuwa makabarta haramu ne, ai ta rigima da kai, ai na karanta annabi ya ce kaza, amma baka da ilimin wancan hadisin ya goge wancan. Wannan ilimin kuma wallahi sai magabata, ba mu kai wannan lokacin ba. Shi yasa muka tsaya muka bi wannan a hankali sai ga mun samu cin nasara. An kawo hadisi, aya ya take, ka huta kanka.
Akramakallah.
Na'am mana.
Ba dai malami ba ne ni, amma na so in ɗan ƙara wani abu kaɗan kan abin da malam ya ɗan comparison da malam ya kawo.
Eh, na'am, bismillah mana.
To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairul a'a mafiyayen shiriya ko shiriya ta.
Hadin Imam suna.
Yawa, to ai Ai su wayannan malaman da aka ce abi ba suna kan shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Kuma akwai hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan cewa akwai su wa'annan wanda za su zo waɗan ku je ku nemi ilimi a wurin su, ba za a samu malamai kamar su ba. To idan mutum ya bi koyarwar su, ai ya bi koyarwar manzo Allah ne, ya bi shiryan manzo Allah ne. Kada mu buɗe mujadala, lokaci yayi, addu'a malam, lokaci yayi.
Wannan magana ma duk shirme ce malam. In ka bi tarihi, waye faɗi wannan magana? Babu wanda ya faɗa.
Ka ji malam.
Duk wannan maganganun da malamai suke kawai bai mai inganta ba. Ba komai malam. Allah ya samu dace to.
Makaranta ce amma ba ta mujadala ba ce.
Allah ya samu dace malam. To shikenan. Allah ya ba mu ikon ganewa.
Ƙarshen wata.
Eh, ranar 30 ga wata ko akwai bayanai da Sheikh Qadi zai gabatar akan abin da ya samu irin wannan fiqihu.
31 ga wata ko?
Eh, to muna da kishirwar fiqihu ne, shine matsalar mu. Ya kama karanta hadisi abin nan. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gane. To 31 ga wata ko akwai lacca za a gabatar wanda za ta magance irin wayannan abubuwa. Duk wanda yake neman, inda gaskiya kake so, to in Allah ta'ala ya so, Allah zai buɗe kirjinka ka fahimci wannan abubuwan nan. Muna fata Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ya taimake mu taimakonsa. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Abubuwan da muka gabatar na alkhairi Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. A wannan masallaci Allah ƙara mai albarka da sauran masallatayyan mu. A marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Wannan mutuna take damu mu a wannan ƙasa, Allah ka mana maganin ta. Ya Allah, ka mana maganin ta. Wayannan mutane suka damu al'umma, ya Allah, ba za mu iya ba, mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah ta'ala ka shige mana gaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ka fahimtar da mu wannan addini, mu gane shi yadda ya kamata. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, wa alimna ta'wil al-Qur'an ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawarith, anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal.
Qur'ani a sa su mara
Akwai wasu bayin Allah ko da suka kawo alqur'ani guda biyu, suka ce a sa su addu'a. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya bukatu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu taimakon sa, kowa da bukatun Allah ya biya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.